بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, shekarar hijira na 1447, wanda kuma ya daidai da 12 ga watan 5, shekarar miladiya 2026. Muna gode ma Allah ta'ala da ya tara mu cikin wannan masallaci mai albarka mai suna Abdulrahman bin Auf da ke nan titin gidan Lugga a nan cikin jihar Katsina. Allah gata malam, wannan masallaci da kake gani masallaci ne da muke gabatar da darasi da irin wannan rana, kuma mun ware wannan majalisi ne na wannan masallaci kadai domin gabatar da dirasatul mu'ashara. Ba a littafin aƙida, ba a littafin tauhidi ko littafin fiƙihu da mu muke a wannan majalisi, illa darussa masu alaƙa da mu'ashara, duk da akwai malaman da ke darussa daban-daban. A wannan masallaci mun sauke littafin fannu ta'amul bainar zaujaini bango zuwa bango, mun kuma sauke littafin azzawaj fil islam juz'i na farko da kuma na biyu. Sannan mun sauke littafi na ya abi zawijini, shi ma bango zuwa bango. Yanzu haka dai ana cikin littafi na zadi zaujaini fi ahadith sayyid thaqalai, wanda shi ma muna cikin darasi na 27 da aka yi zama cikin wannan littafi. Kuma mun ware wannan rana ta Talata domin gabatar da darussa kaɗai masu alaƙa da zamantakewar aure, kuma haka za mu ci gaba da yi. In an sauke wannan littafi, za a sa wannan littafi. Amma insha Allahu ta'ala littafan da za mu dinga sanyawa su ne masu alaƙa da aure. Kamar yadda ake gani kuma sanarwa ta gabata cewa wannan jiha tamu mai albarka mun yi babban bako, ɗaya daga cikin manyan malamanmu, a Dr. Abdulmutallab Gidado daga jihar Kano.
Kai, daga Daura.
Eh, to ai can suka san kamala, ai zan dawo. Eh, malam ɗan gida ne, daga jihar Kano ya shahara. Amma da ma yana so in dawo, malam daga Daura, ɗan jihar Katsina ne. Nan masallacin na sha faɗin malamai da yawa da suka shahara 'yan jiha kaza ne, amma asalinsu 'yan Katsina ne. Ga malam Pakistan, ga malam Jafar, ga Dr. Muslim, duk wa'annan malamanmu ne da asalinsu 'yan jihar Katsina ne, amma daga baya jihar Kano ta anshe mana su. Har tambaya na jefa mana, wa me yasa mafi yawan malamanmu ke guduwa zuwa wasu garuruwa? Manyan malamai da yawa sun bar garin nan sun koma wani gari. Wai ba mu tambaya kan mu ɗauki mataki. Malamanmu da yawa 'yan wannan jiha, amma da sun taso sai su koma wata jiha. Ya kamata Katsina ta yi nazari wai me ke faruwa. To dama dai ita Katsina Katsina ce, kuma ita Katsina ita ce Katsina. Karatu ne cikin karatu. Eh, ba na yi fashin baki ba. Eh, wannan shine iya bayani. Allah ta'ala ya sa macika da imani. Wanda Allah ya ba haƙurin zama cikin jihar, Allah ya ida ba su haƙuri, ci gaba da maleji, ci gaba da haƙuri. Wanda kuma dai bai ji bai iyawa, inna ardi wasi'a fa iya ya fa abudun. Allah ta'ala ya sanya mu dace. To malam shine a tsohon provost na wannan makaranta ta kwaleji ta legal da ke Daura. Ya riƙe wannan makaranta tsawon shekaru, kuma dama tenuwa tenuwa ce, in mutum ya riƙe kuma zai ba wani shi ma ya riƙe. Kuma malam na cikin jagorori shugabanni masu kula da wannan gidan TV mai albarka na Sunna TV.
Na san duk mai kallon Sunna TV yana yawan ganin malam a wannan gidan TV mai albarka, musamman na Sunna TV na ɓangaren Kano, suna hannun kulawarsu, suke kulawa da shi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Maudu'in da malam zai tattauna mana a wannan zama namu shine halin da al'umma ke ciki a Najeriya, ina mafita. Halin da al'umma ke ciki a Najeriya, ina mafita. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi malam madakatar kuma ya sa ya lafiya ya sauko lafiya.
Amin. To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alƙausararsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah madaukakin sarki da ikonsa, kamar yadda babban malaminmu Sheikh Nur As-Salafi ya faɗa, Allah madaukakin sarki ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan masallaci na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu a nan cikin garin Katsina, babban hedikwatar jihar Katsina.
Almajiri ma
Kuma ya faɗi maudu'in da za mu tattauna, duk da yake maudu'i ne mai faɗi, kuma da yawa daga cikin mutane in suka tashi nan su yi bayani, wataƙila su fi ni ƙwarewa akan me ake ciki ko me mafita. Da haka ni abin da zan tattauna a kai a mahangar addini, wani hali muke ciki, menene mafita, duk wannan a mahangar shari'ar musulunci, a mahangar malaman addini, da kuma kawo abubuwa da addini yake buƙata idan aka shiga cikin halin da ake ciki. A matsayinmu na musulmi, ba mu da abin da ya fice addinin musulunci. Shi muke imani, muke da aƙidar cewa shine hanya da za ta kai mu aljanna. A matsayinmu na musulmi, rayuwar duniyar nan gabaki ɗaya da muke yi ba wata rayuwa ba ce ba, bai fi tsome ba ko flashin na waya, ba komai ba ne, ba a halicce mu ba don duniya. Duniyan nan, shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana duniyan nan gabaki ɗayanta. Duk wani musulmi da yake so ci nasara a rayuwarsa, to ya kamata da farko abin da ya kamata ya fara sani, haƙiƙatul duniya, mecece duniya. In ta wulaƙanta a idonka, ka tabbatar ba komai bace ba, to a nan za ka gane meye mafita. Manzala sallallahu alaihi wasallam, wata rana sahabban manzala sallallahu alaihi wasallam sun zo sun same shi yana kwance akan tabarmar kaba, ya yi bacci, babu riga a jikinsa saboda zafi. Tun daga kan fuskarsa har gefen jikinsa nan gabaki ɗaya shati ne ruɗu-ruɗu na kaba na tabarma. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, mu samo ma bargo mana, mu samo ma zani, mu samo ma katifa da fulo, in za ka yi irin wannan baccin mu rinƙa shimfiɗa mu. Manzo Allah ya ce, a'a, mali walad duniya, To ni kuma me ya haɗa ni da har neman fulo da neman katifa da neman bargo? Ni ina ne ina wannan duniyar? Ya ce kwatankwaci na da duniya karakibin istazalla bi zillati. Ya ce kamar matafiyi ne yake tafiya akan doki daga Daura ko daga Katsina za ka je Mashi, sai ka ga inuwa, sai ka zauna ka ɗan huta ka tafi. Ya ce to ni abin da ya haɗa ni a duniya kenan. Ina tafiya ta ne tunda aka haife ni ina tafiya. Duniyan nan na ɗan zauna zan huta minti 5, minti 3 in wuce. To me ma na tsayawa har sai na tanadi shimfiɗa mai laushi da zan kwanta? Sayyidina Umar radiyallahu anhu shi ma ya taɓa zuwa ya samu manzala sallallahu alaihi wasallam a wannan hai'a. Ya ce, ya Rasulallah, yanzu ga manyan sarakuna, ga manyan shugabanni, Kisra da Farisa da Rum, arna maƙiya Allah, fadarsu cike take da zinariya da manya-manyan kilisai da kayan ado da abubuwa na jin daɗi, amma kai kai ne shugaban duniya gabaki ɗaya. Yanzu jika kana bacci a kan tabarma, duk shatinka, duk shatinta a jikinka. Ya ce, awalam tu'min ya Umar? Ya ce, to baka yi imani ba ne ya Umar? Ya ce, na yi imani. Ya ce, wa'yancan da ka ha'ula'i azhabtum tayyibatuhum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Ya ce wa'yancan da ka gani duk an ba su wannan duniya. Allah madaukakin sarki a lahira abin da zai ce musu, azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya, duk jin daɗin ku da morewarku da shan lagwadarku ta kun tafiyar da ita a duniya. Al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum takfurun. Yace yanzu kuma za ku ɗanɗani azabar wulaƙanci dangane da girman kai da ƙin bin Allah da kafirce mishi da kuke. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna haka. To sahabbai haka su ma suka fahimci duniya babu komai a cikinta. Shi yasa da yawa daga cikin sahabbai, Abu Huraira ya kai azumi yana gwamna, aka kawo maka kayan abinci kala-kala, nan an ajiye kaza, nan an ajiye ruwa mai sanyi, nan ajiye mai ɗan ɗumi, nan ajiye miya, nan nama, nan kaza. Yana kallanta ya burkice, ya tashi ya fashe da kuka. Matarsa ta tambaye shi, me yasa kake kuka ya Abu Huraira? Yace, a'a, ni na san waɗanda suka fi ni alkhairi sun mutu suna neman abin da za su ci. Na ga su Mus'ab bin Umair sun mutu an rasa likkafanin da za a binne su. In aka rufe kai sai kafa ta bayyana, in aka rufe kafa sai kai ya bayyana. Manzo Allah ya ce ku rufe kai, kafar kuma ku samu garyan magarya ku sa. Yanzu mu kuma an shimfiɗa mana duniya, ni ne har ake kawo mun kala kala abinci. Ina fa tsoron kar aikin da muka yi na Allah a kawo mana daɗin mu ƙare shi a nan duniya. Wato su sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da manyan bayan Allah, in duniya ta buɗe to tsoro suke. Ko sallolinmu ne da tahajjudi ɗinmu Allah bai karɓa ba, amma ko mun wahala a duniya aka ce bari a buɗe mana mu samu ƴan kuɗi mu more, yanda mun an ba mu ladan mutum daga duniya. Saboda duniyar ba komai bace ba, tafiya ce. Ka daɗe a duniya, kullum ina cewa ka yi minti 15 na lahira. Minti 15 na lahira shine wajen shekara 120 a duniya. Wa zai minti 15 a cikinmu? A cikinmu ɗin nan, a cikin al'ummar manzala sallallahu alaihi wasallam ba a samun 5% da suke shekara 120. To minti 15 na duniya na lahira kenan. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Rana ɗayan a wajen Allah daidai ta da shekara 1000 ta duniya. Har yanzu a wajen Allah subhanahu wata'ala manzo Allah bai kwana 2 da mutuwa, kwana ɗaya ne da wani abu.
Ga wata tsayuwa 50,000 sana, shekara 50,000 da za mu tsaya. Kun san kwatankwacin shekara nawa ne a duniya? Shekara miliyan 18 za a yi a tsaye. Miliyan 18 za a yi a tsaye shekaru ana jiran hisabi. To in aka gama wannan miliyan 18 ɗin, sai kuma a tafi kabari, aljanna ko wuta. To in ka kwantanta wannan kwanakin da duniya, ai za ka san duniya ba komai ba ce. Yasa duk wanda ya ɓata lokacinsa ya rabu da Allah kan duniya, to in kana neman asararre, shi yasa Allah duk in ya faɗe su sai ce zalika huwal khusranul mubin. Wannan ita ce asara mabayyaniya. Yanzu ko a nan duniya na ce ku bani jin daɗi na wata ɗaya, amma ku azabtar da ni na shekara ɗaya, ya kamata a mun ruƙiya. Saboda ai haukan ya isa. To kaga a nan zaka gane duniya. To wannan yake nuna musulmi menene a gaban shi? Gina gidan lahira shine a gaban musulmi. Gina gidan lahiran nan kuma daga duniya ake fara ta. Duniyan nan da Allah ya halicce mu a ciki, ya halicce mu mu zama bayi da za mu ammara ta, mu gina ta da bautar Allah, mu gina ta da tabbatar da abin da Allah yake so, mu gina ta da gina garuruka da kwanciyar hankali da jin daɗi da za mu samu sukunin da za mu bauta Allah lami lafiya. Shine maƙasudin kai da kawowar musulmi. To wannan yake nuna mana kenan menene mafi mahimmanci a duniya. Mafi mahimmanci a duniya shine samun yardar Allah. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya yi wata magana, yake cewa kakka cika damuwa da mustaqbal, hammul mustaqbal, gobe me za ta haifar? Yace Allah ne yake da gobe. Kakka cika damuwa da ɓacin al'umma da lalacewarsu, Allah ne yake juya al'amura. Wala yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. In ka kafirai da ƴan iska da azzalumai da maƙiya Allah, ƴan luwaɗi, suna yanda suka ga dama a duniya, Allah ya ce wannan kai ya ruɗe ka. Mata'un qalilun, ɗan rayuwa ne aka ba su ɗan lokaci ku su sarara, a ranar lahira su ɗauki azabar su mai. Ya ce babban abin da zai dame ka a matsayinka na musulmi shine neman yardar Allah. Shin kai duk bala'in da ake ciki, da saɓon Allah da ake ciki, da zalunci da ake ciki, da cuta da ake ciki a duniya, kai ka tsare kanka za ka fita gobe kiyama a gaban Allah? Wannan shine ya kamata ya zama hamminka, ya zama babban tunaninka a duniya, ya za ka ƙetare a wajen Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawa da mursalai domin su tsayar da mulkin duniya da adalci a ban ƙasa da daidaita al'umma. Shi yasa Ubangiji Maɗaukakin sarki duk annabawan da ya aiko zaka ga hadafinsu, burinsu guda ɗaya ne: kaɗaita Allah wajen bauta, tabbatar da adalci a ban ƙasa, gudanar da shari'a. Kuma a wajen shari'a annasu sawasiyatun ka asnanil mishti, mutane daidai suke kamar 'yan yatsun kum. Duk annabawan Allah gwagwarmayar da suka zo su yi kenan. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa duk inda kaga adalci da tsayar da shari'a, tsayar da doka da sanin ya kamata, yace fa samma shar'ullah, to nan ne shari'ar Allah take, ko da ba a ambace ta ba da shari'ar Allah. Duk inda kaga zalunci da ƙeta Da rashin mutunci. Ya ce to wannan ba shari'ar Allah ba ne, ko mutanen sun ce musulmi ne, addini suke, ya ce ƙarya suke. Ba ruwan Allah da sallarka da azuminka. Saboda menene? Baka tsayar da adalci ba, baka tsayar da mujtama, society, al'ummar da take nagartacciya, tsarkakkiya, wanda kowa ya tsare haƙƙin kowa. Shi sa lokacin da ka ce a kira zuwa ta tauhidi, la ilaha illallah, to ba magana ce ba kawai ibada a kaɗaita Allah fahas. A'a, kullu shay'in lillah, komai a maida shi wajen Allah. Hakimiyya, shugabanci, hukunci, gudanar da al'amura, kai da iyalanka, kasuwarka, siyasarka, aikin gonarka, gabaki ɗaya ka sallamawa Allah akan ƙa'ida qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu. Sallata da yankana da kaiwa da kawowa na na rayuwa da mutuwa na lillahi, ina yi domin Allah ubangijin talikai, la sharika la, bana shirka da shi, bana shirku tauhid, bana shirku siyasi, bana shirkul ibada, bana shirkul ijtima'i, bana duk wani nau'i na shirka. Da yawa mutanenmu abin da suka ɗauki tauhidi kawai shirkul ibada, bana shirka a wajen ibada, wannan shine farko. Amma a komai baka shirka, a kasuwarka da aikin gwamnatinka, ko kai ma har yanzu kana nan tunani nan ba aikin Allah ba ne ba, in yi abin da na ga dama? Ko har yanzu kana tunanin siyasarka, ai ba ruwan Allah da siyasa, mu yi abin da muke so, kana shirkar siyasa? A'a, rayuwar mumini gabaki ɗayanta, udkhulu fi silmi kafa, Allah ya ce ku shiga cikin addini gabaki ɗayanku, komai naka, zantukanka da maganganunka. Shi yasa zaka gane da yawa daga cikin su Abu Jahal da Utuba da mushrikan Qurayshawa sun fi da yawa daga cikin musulmin yau fahimtar la ilaha illallah. Abu Jahal da Utuba da Mugira, da yawa daga cikinsu sun fi fahimtar musulmi, don abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, bai ce su yi sallah ba, bai ce su yi azumi ba, bai ce su yi jakka ba, bai ce su yi haji ba, bai ce su yi wani abu. Haka ya ce, ya qaum qulu la ilaha illallah tuflihun, ya ku mutane, ku ce babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sai ku tsira. Sai su ce wannan aje a yi dialogue da shi, a tattauna da shi, mufawa ba mai faɗa aji, za mu naɗa ka. Me suka fahimta? Faɗan la ilaha illallah, kuɗi za mu tattara ma kowa ya kawo kuɗinsa mu baka. Me suka fahimta? Cewa duk harkar siye da sayarwa yanzu za a jira mai Allah ya ce a yi a yi. In kana buƙatar ma zamantakewar auratayya da komai da komai tana da alaƙa da la ilaha illallah. Wato kacokar rayuwarka gabaki ɗaya za ka ɗauka ka danka mai Allah yake so a yi, me yake so a bari. Wannan ita ce. Shi yasa da yawa da musulmi sai suka ɗauka shugabancin al'umma da tafiyar da tsarin al'umma wani abu ne da ba Allah a ciki. In je in yi ƙarya, in yi cuta, in yi zalunci, in na hau kujera, in yi abin da na ga dama, kawai ina ganin ruwa ta sha, babu Allah a ciki. Wannan kwata-kwata ba tunanin musulmi ba ne ba, ba tunanin muminai ba ne ba. Domin Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya tabbatar da zai ba mu khalifanci a ban ƙasa, la yastakhlifannakum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablikum. Allah zai ba mu shugabanci a ban ƙasa kamar yadda ya ba mutanen ku.
Zai canza addini ya zama addinin musulunci ake yi. Sai ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Matuƙar kuka bautata mun, ba ku haɗa wani Allah da Allah ba. Wannan yake nuna ashe alaƙar tabbatar da shugabanci na gari yana buƙatar a samu mutane na gari da suke tabbatar da shugabanci. Amma in ba haka ba, komai lalacewa zai yi. Shi yasa Allah ya ci gaba da cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Yace allazina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda in muka ba su mulki a ban ƙasa, aqamu salata, za su tsaye da sallah, wa atu zakata, za su ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar, za su yi umarni da kyakkyawa su hani da mummuna, walillahi aqibatul umur. Sai Allah ya ce shugabannin da Allah ya ba su shugabanci, abin da kake sawa a mizanin ka gane tamkini ne na Allah ya ba su ko tamkinin shaiɗan ne. Tamkinin Allah shine wanda Allah ya ba shugabanci to ya tsayarwa da mutane sallah, kila ya tsayar musu da addininsu, zakka addini ne, ya yi yaƙi da ɓarna, shan giya, zinace-zinace, rashin tarbiyya, ƙwaya da duk wani abu da zai fito na fito da Allah, ya yaƙi da shi, da kuma tsayar da ma'aruf, duk abin da ake cewa wani ne abu kyakkyawa a addinance da al'adance da hankalance, ya tabbatar wa mutane wannan abu. To wannan kake gane Allah ya ba shi mulki, tamkini na Allah kenan. Shi yasa bayan Allah a ban ƙasa, kowane annabi sai da ya shugaban shine shugaban al'ummarsa. Bayan Allah na gari da suka biyo baya su ne shugabannin al'ummarsu. Babu yanda za al'umma ta samu salaha ta gyaru sai wanda masana Allah da masana addini da masu hankali shurafa na al'umma sun zama su ne shugabanninta. Duk al'ummar da ba waɗannan ne shugabanta ba, to ba abin da za ta yi. Shi yasa wani mawaƙi, wasu na danganta baitin da Abul Aswad Du'al suke, yake cewa la yaslihu nasu fawda la sarata lahu. Yace mutane ba zai yiwu ba su zauna cikin ruɗu, cikin faɗa, cikin rikice-rikice, la surata lahum, ba su da masu hankali, ba su da manya masu mutunci, masu faɗa aji. Matuƙar al'umma ta rasa manya masu faɗa aji, masu mutunci, masana Allah, wanda suka san daidai suke so a yi daidai, to wannan al'umma ba za ta taɓa gyaruwa ba. Sai ya ce wala saratu, ko ba za a taɓa samun mutanen kirki masu hankali ba, masu sanin ya kamata, iza juhaluhum sadu, in jahilansu su ne shugabanninsu, to babu wani mai hankali a cikin al'umma. Kakka ɗauka ma za a samu wani mai hankali ko mai sanin ya kamata, matuƙar jahilansu su ne shugabanninsu. Jahili da bai san Allah ba, mai ido ɗaya, ba aya, ba sanin fiƙihu, ba sanin tarihin musulunci, ba sanin shi kansa mulkin yana yi ne don neman aljanna. To babu yadda al'umma za ta tsaya, domin shi mulki babban abin da ake so mai mulki ya kasance shine yana yin siyasa da mulki don ya samu aljanna, ba don ya samu duniya ba. Kai, malamai suka ce duk wanda niyyarsa don ya samu kuɗi yake neman shugabanci, to tun daga lokacin har ya samu shugabanci cikin aikata haramun yake, saboda mummunan niyyarsa, saboda aslan A addinin Musulunci babu alaƙa ta yin kuɗi da mulki, babu wannan alaƙa a Musulunci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyidun nas khadimuhum, shugaban mutane mai musu hidima ne. Haka sabon manzo Allah suka fahimci mulki. Ka duba Sayyidina Abubakar, kasuwarsa, ranar da aka naɗa shi mulki ya fita zai tafi kasuwa, aka ce ya Sayyidina Abubakar, yanzu fa kai ne mai mulki, ina za ka kasuwa? Ya ce to ya zan ci da iyalina? Aka ce ai kuma za a yi ta buƙatar ka a matsayinka na shugaba, don haka dole ka zauna mu ɗeba ma albashin iya wanda zai ci da iyalinka. Aka auna me ya fitilar gidansa, me ya abincin gidansa, aka ɗiba ma a baitul mali, ya zauna yana hidiman mutane. Daga nan har ya koma ga Allah, arzikinsa ya baya saboda ya daina kasuwanci, kuma abin da ake bashi na cin abinci ake bashi da iyalansa, kuma ya yarda wannan shugabancin hanyar shiga aljanna ce. Sai na Umar baya bacci, yawo yake a cikin mutane cikin dare, ina mai jin yunwa, ina mai kuka, ɗauko buhu yake ya kai. To kai yanzu kana da shugabanni, kana da mataimaka, kana da komai, treasury a hannunka, don me ba za ka kalli mabukatan al'umma da suke da buƙata? In Sayyidina Umar ya hana idansa bacci saboda macen da take kuka a gida ta rasa abincin da za ta ci, ya zo ya ce wai haka ya Umar, kai can ka ya Umar, kana nan fada wata mata tana kuka, yana ɗaukar buhu ya kai. Bayan ya gama adalci, Sayyidina Umar, wanda ana lissafa shi daga cikin mutum na 10 a duniya a cikin 100 wanda suka fi adalci a shugabanci, kuma wanda ya rubuta littafin arne ne, amma ya sa manzo Allah na farko, sannan ya sa Sayyidina Umar na 10. Adalcin da Sayyidina Umar ya yi, amma a ƙarshen rayuwarsa yayi kan mumbari kuka ya fashe da shi. Yace me yasa kake kuka ya Umar? Yace walau asaratil baghla fi furati iraqin la sa'anani Allah lima lam tumahhid laha tariqa ya Umar. Yace abin da nake tunani, dan alfadari a kogin Furat a Iraki in ya zo wucewa ƙaya ta soke shi, sai Allah ya tambaye ni dan me baka buɗa mishi hanya ba ya Umar. Abin da yasa Sayyidina Umar yake kuka ke, ba fa mutum ba ya haɗarin mota saboda rashin hanya, ba mutum ne bai afka kwalbati saboda ba a gyara ba, a'a dabba da ƙaya ta soke ta sai an tambaye shi. Haka suka fahimci shugabanci. Shi yasa lokacin da aka soke shi ya zo zai mutu, in ya sha magani sai ya fito, ya tabbatar mutuwa za su yi, ya tabbatar mutuwa zai yi. A ƙa'ida yake neman wa zai naɗa a zama shugaba. Wayan suka matso kusa da shi suka ce ya Umar, ka naɗa Abdullahi bin Umar fa ɗanka, Abdullahi ɗan Umar. Abdullahi ɗan Umar yana cikin gwarazan masana hadisai, ya cancanci ya shugabanci, mai bin sunna ne, malami ne jajirtacce, yana daga cikin saba'un min as-sahabi fawqa alifi kan naqalu: Abu Huraira, Sa'adu, Jabiru, Anas, Sadiqatu, wa ibn Abbas, kaza Ibn Umar. Yana cikin Abdullahi dan Umar, yana cikin mutum 1000 da suka ruwaito hadisi, mutum bakwai da suka ruwaito hadisi saboda 1000 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Sayyidina Umar yana kwance yana nishin mutuwa, da ya ji wannan abin ya riƙe ciwon, ya zakuɗo, ya numfasa, ya kalle shi, ya ce baka nufi Allah ba. Ya ce in alkhairi Sayyidina Umar ya ɗauko ya ishe ni ni da iyalina, in sharri na ɗauko a mulkin nan ya ishe ni ni da zuriyata, a kai ta wani waje, ka a sake a ƙara kawo mu ita gidana. Wanda suka ci mulki mas'uliya, ba wanda yake ƙoƙarin ya za a sa ɗansa ba, saboda son cin kuɗi kawai ake so. Wanda suka ɗauki mulki mas'uliya, haka suke kore ahalinsu, To da sun san tambaya a wajen Allah, sun san me Allah zai tambaye su. Duk daɗin da zaka sha, sun san shirme ne, in ka je wajen Allah ɗan wuta ne kai. Ka zama gwamna shekara 8, a ƙara ma wata 8 ɗin. Ka zama shugaban ƙasa 8, a ƙara ma wajen 8 ɗin. Duk abin da zaka zama ka zama, ƙarshe dai sai ka bar duniyan nan, kuma sai ka je kabari, kuma sai an ma hisabi. Kuma duk iskancin da ka yi da kama karyar da ka yi, kana dan giyan mulki tana ɗaukar ka a lokacin, kuma sai ka gane kuranka. Talakawan da ba su da ko sisi sai sun rinka tausaya ma a gaban Allah, dan za su zo su iske ka a ɗaure. Ya ce manzala ce ba wani shugaba da zai shugabanci al'umma face ranar lahira an ɗaure shi da igiya, duk talakawansa sai sun zo, sai kowa ya ba da shaida a kansa, sannan za a warware shi. Da yawa daga cikin malamai suna kallon shugabanci in ba wanda yake da ahaliya ba zai iya yi, yana da tsoron Allah, ya sanya fitar da al'umma cikin matsala, to shi kaɗai zai tunkari shugabanci. Manzala sallallahu alaihi wasallam ai da yawa suna zuwa suna cewa naɗa ni, ya ce kai mai rauni ne, ba zan naɗa ka ba. Mu'adh bin Jabal yana daga cikin masu gaskiya, masu amana, amma ya ce da'ifi ne kai. Kuma ita wannan harkar ta shugabanci khizyun wa nadama, taɓewa ce da wayyo Allah na shiga uku ranar tashin alƙiyama. Shi yasa malamai suka ce nagartattun mutane masu ilimi, masana Allah, masu ganin za su fitar da al'umma a cikin halin da take ciki, to su shiga shugabancin, su nemi shugabanci, nema da shiga shugabanci, wannan menene? Yana daga cikin mafi me yawa, yana daga cikin mafi kusanci ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Kusanci ne zuwa ga Allah. Amma gawa ga wanda yake da ahaliya, duk wanda ya san yana da rauni, mayan kuɗi ne, duk inda kuɗi suka gitta ko na uban waye sai ya ci, to ba kai ba shugabanci. Wallahi kakka sake ka amsa, za ka ɗauko wa kanka wuta. Duk wanda ya san sha'awa da san babakere da san keta mutane da taka mutane yadda ya ga dama, to kai nemi shugabanci. Shugabanci na masu tsoron Allah ne, na masu hammin wanda halin da al'umma take ciki na masifa, na bala'i, ya za a warware shi. Domin addini dinun wa daula ne, addini da ƙasa. Imamul Ghazali ya faɗi wata magana, ya ce inna duniya mazra'atul akhirah, duniyan nan da kuke gani gona ce ta lahira, a nan za a yi shuka a girba a lahira. Wala yatimmu din illa bid dunya, addini bai cika sai da duniya. A duniyan nan ake cika addini, ake neman shugabanci na addini, a tsayar da al'umma akan abin da ya dace. Yace wal mulku wad dinu tau'amani, ya ce mulki da addini yan biyu ne. Faddinu aslun, addini ne asali, was sultanu harisun, shugabanci kuma mai gadi ne. Wa ma la asla lahu fa huwa mahdumun, duk abin da baya da asali rushashe ne, duk abin da babu addini to wannan a rushe yake. Wala wa ma la Harisa lahu fa ba'i'un, duk abin da kuma babu mai kare shi to salwantacce ne. Wato dole sai an samu addini a shugabanci, sai kuma an samu shugabanni da za su kare addinin nan. Shi yasa maƙular Ibn Usman bin Affan ta fito fili, inna Allah la yaz'a bis sultan ma la yaz'u bil Qur'an. Sai na Usman ya ce Allah yana canza abu da mulki, bai canza shi da Alqur'ani. Me yake nufi? Yace zan zo yanzu, zan zo duk hudubobin da ake a garin Katsina, malamai za su yi ta huɗuba, duk karatun da ake za mu yi ta yi, a yi ta yi, su duk malaman mu su ta yi, a daina shan giya, a daina kaza, a daina kaza. Masu giyan ma ba su zo masallacin ba. Kai ne kake ta famanka, su ba ruwansu da kai. In ka zo wuciya ma, "Ustaz, Suna ma izgili, ba ruwansu da kai. Masu yan wiwi, a daina shan wiwi, ba ruwansu. In ka akara maka Allah, in ka zo wuce, ba ruwansu da kai. Amma a yau ka zama gwamna ko ciyama mai kishi, za ka iya yaƙa wannan ɓarnar da ƙarfin mulki. Mun gani a Kano lokacin Malam Ibrahim Shekarau, mun ga yadda aka yaƙi ɓarna, gwarazan mutanen da suka yaƙi ɓarnar, kuma ɓarnar ta yaƙu. Ashe kenan kana gwamna za ka iya yi. Ba mu ce in kana gwamna sai ka yi shari'a 100% ba. Zo ka mana gwargwadon ikonka. In 2% za ka yi, in dai ikonka ne, to ka zo ka yi. In ba ka yi ba, za ka iya 5%, kai 2%. Wallahi ranar tashin alkiyama nadama ne. Mun baka matsayin gwamna, za ka iya yaƙar ƙwaya, za ka iya yaƙar zina, za ka iya yaƙar luwaɗi, za ka iya yaƙar cin hanci da rashuwa, amma ba ka yi ba. Amma abin da za ka je ka faɗa wa Allah, ya Allah, na yi iyakar abin da zan yi, na yi ƙoƙari na, na yi duk abin da ya kamata in yi, to shine ka fita wajen Allah. Ashe muna neman shugabanci ne da gwamnati ba don duniya ba, sai don me? Don kafa addini da adalci a ban ƙasa. Wannan ita ce. Wannan zai bayu akan dole mutanen kirki su shiga harkar. Dole mutanen kirki masu addini, khirrijin masajid, graduation na masallaci muke nema, graduate na masallaci muke nema. Yanzu ba ruwanmu da wani graduate na jami'at, na universities. Daga masallaci muke so a rinka samun shugabanni wanda suke da ido biyu, sun san addini, sun san administration, sun san zamani. Ba wani mai ido ɗaya da zai iya yi ma shugabanci na gari, sai wanda ya san shari'a, yake da interest a addini, kuma ya san mulki. Saboda shi ne zai fitar da mutane tudun na tsira. Kowa ya san cewa babban abin da ya lalata mu a ƙasar nan na farko shine mulki, shugabanci na gari. Allah ya mana duk abin da zai mana a Najeriya. Resources, wasu ma yanzu ake samun su, ba a san su ba. Da ana magana fetur, aka zo magana zinariya, aka zo magana lithium, radium, aka zo magana, yanzu an zo magana wannan jan gargari ma, wannan abubuwan, wannan marmara da muke gani, ita ma akwai ma'adinin da ake fitar daga cikinta. Komai zai bayu a garin nan, komai a Najeriya nan da ka gani, har bishiyoyinmu neman su ake a ƙasashen waje. Me yasa ba mu yi wannan ba, ba mu mori wannan arzikin da Allah ya mana ba? Kawai shine rashin shugabanci na gari. Menene yake nuna mana a fili? Ai ba sai na kawo ma misali ba. Ka je duk ƙasashen duniya, ka je nan Ghana, ka je nan Benin, ka je nan Togo, ka je ta Kwatano, ka je garuruka ka gani. A mota na tashi daga Kano zan tafi Ghana. Kawai haka na ce zan bi mota an ga gari. Na rantse da Allah, haɗarin da muka shiga daga Kano zuwa Lagos, Allah kaɗai ya sani. Hanyoyi ba kyau tun daga nan. Wani waje kai ka ce a dokar jeji, wallahi wani waje da motar mu ya shiga kai ka ce kiyama za a je, ba wani gari za a je ba. Dan sai an bar titi direct an shiga gona sannan a zagayo. Muka je wani waje can mun shiga mun wuce Ogbomosho, muka zo 'yan sanda da sojoji suka tare mu, inda suka ce mana wancan wajen da kuke gani duka bai 500 mm ba, bai kai kilo ba, fashi ake. Muka tsaya, babban motar ya ga wani mai mota ya zo ce zo mu shiga, muka wuce. Mu dai kawai muna kalmar shahada, Allahumma sallim sallim.
Muka je muka iske an tare motoci wajen guda nawa ana fashi. Suka mu da yake irin babban mota ce ta fashe duwar watsin, muka shige. Muna ta tozali, muna ta shiga halin kakani kayi kakani tun daga Kano har Lagos. Wallahi kun san abin mamaki? Wanda muke tafiyar da su, ana zuwa boda Kwatano da muka shiga, kawai suka ce alhamdulillah, duk wani haɗari mun guje.
La ilaha illallah.
Wai wannan Najeriya mu ce. Kamar zan yi hawaye. Tun daga Benin muka gama shafe Benin, muka shiga Togo, muka shafe Togo, duk tsakar daren nan muka shiga Ghana, har muka shiga Akara, ko rami ɗaya motar mu ta yaka ta shiga ta fita ba mu gani ba. Standard kwalta ce da wuta. Duk ƙauyukan da muka fice a Najeriya tun daga Kano har Abu, duk babu fitila. Su kuwa duk ko gida biyu ne cikin haske za mu gansu cikin fitila. Waɗannan mutanen ɗan Benin da Kwatano da Ghana, ni suka fi mu? Ba su da wani arziki a ƙasarsu. Mun fi su farofesoshi, mun fi su masu ilimi, mun fi su kuɗi, mun fi su komai da basira da komai a duniya. Ɗan Najeriya in ka je Amerika da Turai, ɓangarorin ko'ina 'yan Najeriya fice suke. Me yasa muka bari ƙasar mu ta lalace? Nan muka tafi, daga nan garin na tafi Jibiya. Da za mu tafi aka ce in kuka kai ƙarfe 4 a lokacin, aka ce 5 zuwa magariba ba za ku tafi ba, amma in kuka sake dai kuka kai boda, to nan gun ba ruwanku, in 3n dare ne ku tafi. Jejin fa na Jibiya ya shiga Nijar. To me yasa su ɗan Nijar suka iya tsare ƙasarsu daga magariba ba lokacin da za ka tafi? Mu nan kuwa daga nan kafin ka je boda za ka iske checkpoint wajen guda 19. Me yasa in ƙarfe 4 yayi sun tashi an koma kidnapping? Me yasa su suka tsare dajin su, mu muka kasa tsare dajin mu? Alaysa minkum rajulun rashid? Ba ma tunani. Wannan wani irin renin hankali ne ake mana? Mu yanzu sai a zo a ci ai lamarin tsaron nan ya za a yi, ai abin ya to ya za a yi, su suka yi, su ya suka yi. Duk ƙasar da ka je a duniya ta fi taka. Wannan wani irin babban masifa ce. Ruwan da muka je, za ka sha mamaki, ƙasar da suka yi yaƙi suka kashe over 1 million suka yi ba sa yanzu in ka je sai ka ga kamar a Turai kake. Malam ɗalibin da ya tare ni yake yawo da ni, wani Dr. Juma'a, mun yi University of Khartoum da shi. Ina zuwa na neme shi muka haɗu, yake yawo da ni a mota. Malamin firamare ne. Da na tambaye shi nawa yake ɗauka, wallahi azim $400 yake ɗauka wajen over a lokacin muka buga 780,000 na Najeriya.
Malamin firamare.
Malamin firamare. Kuma me ya ce mana? Me ya ce mun kuma ba ma wannan 780 ba, ya ce kaga wannan ID card ɗin nawa? Ya ce ina da 50% discount. Duk kantin da na je zan sayi abu, in 50,000 ne, 25,000 zan saya. Haka malamin firamare, malamin sakandare, malamin jami'a, sojoji, 'yan sanda, biyar ɗin nan haka aka gwamnati ta musu discount. Kawai in na zo wannan kantin na saya, aka ce abu 100 ne, zan ba da ₦50, ya rubuta, ya yi photostat ɗin ID card ɗina, ya rufe. Ƙarshen wata kai gwamnati ta cika rabi rabin da waɗannan mutum biyar ɗin suka ci. Ina zuwa na sauka a airport, na yi haka na cewa wanda ya tare ni wifi nike nema da Allah ba ni, ya ce a ba ni layi don in saka, ina so in faɗa mutanen gida. Ya ce kawo wayarka. Yana zuwa ya danna mun wifi. Ya ce to ai mu a nan gun ga connecting nan, zaka je ka kai ta yi.
Kyauta.
Data kyauta. Na je na yi ta yi. Malam, idan har baka fita ga da Najeriya ba, waɗannan azzaluman shugabannin da yawa daga cikinsu za su ci gaba da cutar ka, kaga kamar wani abu suke, ba abin da suke mana sai cutar mu. In ka ga ruwa mai kyau a gidansu ne, gida mai kyau nasu ne, mota mai kyau nasu ne, ba su da buƙatuwa. Kullum abin da nake faɗa, da yawa daga cikin shugabanninmu ba su da buƙatuwarsu da Najeriya sata kuɗin Najeriya.
'Ya'yansu ba ruwansu da primary university a Najeriya, ruwan gidansu ba ruwansu da na reka na Najeriya, wutarsu ba ruwansu da NEPA, an kawo ko ba a kawo, matsalar su ce. Suna da solar su, suna da injin su. Asibitin su ba ruwansu da asibitocinmu. In dai kaga sun buƙaci Najeriya, so sata kuɗinmu shine buƙatar su ga Najeriya kawai. Shi yasa ƙasar ta shiga cikin wannan abin da ya faru. Shi yasa muka shiga cikin mummunan rashin tsaron nan, muka shiga mummunan komai ya lalace, ilimi ya lalace, muka shiga cikin talauci da yunwa. Wallahi duk wannan ba yin Allah ba ne ba. Awwalan da farko mu ne muka casa shi, kuma Allah dama ba ruwansa. Wa man kana fi dalalati falyumdil lahu rahmanu madda. In ka ce iskanci za ka yi da rashin mutunci, Allah sai ya buɗe ma hanya sai ka yi liyahmilu dan ka ɗauki zunufin ka cikakke. In ka ce daidai za ka yi, adalci za ka yi, sai Allah ya taimaka ma a yi adalci, a yi daidai. Kullum abin da nake cewa shugabanninmu kuma ne yanda Saudiya da sauran ƙasashe suka yi mana: ku ba mu wuta 24 hours, ku ba mu ruwa, ku mana hanyoyi, ku gyara education ɗinmu, ku gyara tsaronmu, ku gyara asibitinmu, ku gyara abinci da komai ya zama lafiya. In ya so ku yi ta cin kuɗin, mu mu yi zaman mu dai, ba ruwanmu. ‘Ya'yanka za su je makaranta su dawo, ka je asibiti ka samu magani, ka kwanta lafiya, tana da wuta 24 hours. Duk wani mai tsaro zai, mai aikin hannu, mai ƙoƙari zai yi. Ku kuma rarar ku je ku yi ta cin biliyoyin rarar. Amma sun ƙi mana wannan. Muna cikin talauci na bala'i, yunwa ta bala'i, rashin tsaro na bala'i, kullum kisa ake. A wannan sati biya yanzu a Katsina mutum nawa aka kashe? A Jinkan shi a ina ne? Tun ana kisan kana kirgawa ma sai ka daina kirgawa. Me yasa mutanen nan ba za su ji tausayin mu ba, su kiyaye mana haƙoƙinmu? Me yasa za mu rayu cikin ƙasƙanci? Me yasa za mu yi irin wannan rayuwar? Wallahi tallahi, musulunci da muke ɗauke da shi bai yarda da rayuwar ƙasƙanci ba da irin wannan halin da muke ciki. Shugabanni, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya kiyaye daga cikinsu, ba abin da suka sani. Solution ɗin ƙasar, da yawa daga cikin shugabannin ka zaunar da su, wai ya za a bi a warware matsalar, zai ce ma ni ma ban sani ba. Saboda ya tafi ya zama gwamna, ya zama minista, ya zama shugaban ƙasa, ya zama sanata, ya zama rep, ya zama ciyama, ya zama ɗan majalisa, ba wai a zuciyarsa ba dan ya warware matsala, kawai dan ya samu kuɗi ya zama. Sai wanda Allah ya kiyaye daga cikinsu. Da haka matsalarsa ba wai matsalar da ake fama ba, me na samu kafin in tattara na yanawa in ci nima. To da wannan ya za a yi ƙasa ta gyaru? Mun rasa shugabanni na gari, shugabannin masu mulkinsu da 'yan adawarsu. Masu adawa a Najeriya, da yawa daga cikin masu adawa a Najeriya ba don mu suke adawa ba, don su samu mulki suke adawa. Wannan shine babban kuma tashin hankali. Wai duk bala'in nan da ake ciki da talaucin nan na ba gaira ba dalili da aka samu, rayuwarmu da ta zama kunci, duk kuɗinka yanzu in dai baka shiga can cikin tagen na ɓarayin ba, kana jan mota kana kallon maleji. An gama da talakawa na ƙasa, yanzu na tsakiyar ne ake mutsitsike mu. Tuni daman shi na ƙasa wannan tuni sun zama gari, an gama da su, an niƙe su. Yanzu fa waɗanda ake niƙewa a ƙasar nan ɗan tsakiya su ake niƙawa. Yanzu duk satin duniya sai na ma shan man 70,000 a motata, kuma na taƙaita zirga-zirgata. Ta ina za ka yi? Da a lokacin muna zaune a Mai Aduwa, Daura, Zango, wallahi na san lokacin a Mai Aduwa kankana mutum zai saya, mota zai gugo ya zo Daura ya sai kankana. Wallahi Abinci yake so ya ci, sai taho balangu mai kyau, sai ce Daura zan yi, kawai kick ɗin mota. Yanzu sai ka tafi tun daga Daura ka je har Mai'adua. Dil Talata irin yau sai na je karatu, sai ka ga baka ga private mota guda biyu ba, sai keke napep. Kowa ya ajiye motarsa, ba za ta hayu ba. Ba wani ma'aikacin local government da zai iya hawa mota ko babur, ba wani ma'aikacin firamare da zai iya hawa mota ko babur, ba wani. An tafi permanent secretary, in dai albashin shi, wallahi bai iya hawa mota a ƙasar nan, sai dai ci kuɗin mutane. Rayuwa haka ta ƙazanta. 30,000, in faɗa muku, a baya nake zuwa wani shago in ɗau buhun shinkafa biyu, in ɗauki jarkan mai, in ɗauki makaroni biyu, in ɗauki taliya biyu, in fito da su da kuskus guda ɗaya, har a bani canji. Yau da 300,000 in na shiga mata wannan sayayya. Wannan wasu irin al'umma ne? Wannan ba mu kai a tausaya mana ba dan Allah? Ba mu kai a tausaya mana? 'Yan adawa su ce halin da ake ciki, mu ba option ɗinmu ba, wa zai shugaban ƙasa, wa zai mataimaki? Inda Atiku da Amaechi da Kwankwaso da Obi da duk ma wanda zaka haɗa a cikin su, Almustafa da duk wanda zaka haɗa masu nefe, yanzu bai kamata ba, ba ma ta wa zai yi takara, sun yi dropping ɗin takarkarinsu gabaki ɗaya, sun ce mu ya za a samu solution, ba magana sai ka zama shugaban ƙasa, an ce ya zama bayinsa ba. Yanda suka yi jahilci a 2023, wannan jahilcin za su suke so su daɗa mana a 2027. Atiku da wancan ya fito, Kwankwaso ya fito, Obi ya fito, waye ya fito, aka tafi aka yi, aka kada su, kuma bayan an kada su suka haɗu suka yi maja suka tafi kotu. Wannan ko birai ne su, biri, wallahi biri da kare da bai san mutuncinsa ba, wallahi bai kamata ya yi wannan ba a al'umma. Wai kuma yanzu suke nema su ƙara yi. Wayannan ba 'yan kwangila ba ne ba, ba 'yan adawa ba ne, 'yan kwangila ne. Ƙarya suke, wallahi 'yan kwangila ne, ba 'yan adawa ba ne ba. Shi yasa kullum nake addu'a, addu'ar da nake, ya Allah, duk masu takara ba da gaske ba, dan su taimaki wani ne a wata jam'iyya suke takararsu, ya Allah ka wulaƙanta su tun daga duniya. Allah, duk abin da ka sa suka tara, Allah ka sa ya zame musu bala'i. Duk wanda yake yaudarar al'umma ya fito takara, wai ba dan ya ci ba, ɗan kwangila ne, in aka gama a bashi kuɗi ya ɓace, ya Allah ka wulaƙanta shi tun daga duniya. Malam, ba wanda za mu ji tsoro yanzu. Cikin talauci muke da bala'i da rashin tsaro. Ba wani sakare da zo zai buɗe mana rai wai shugaba ne mu ji tsoronsa, babu shi a duniya. Ka zo ka kashe mu, duk abin da zaka mana ka zo ka mana. Me muke yi a duniya? Me na daɗi a ƙasa? Haka je kana jin tsoron wani sakarai wanda ya cuce ka. Me a ƙasar? Ya za ku sanyaya mana zuciyarmu? Muna cikin bala'i, muna neman wa zai kwaɗo mu, ku kuma ta kanku kuke so, kuke sai kun ingiza mu an yi bore a ƙasar. In aka yi bore, wa zai ku fa fita za ku yi. Duk waɗannan da na lissafa da wannan gwamnonin da shugabanni, wallahi duk warewa za su yi, mu za mu shiga cikin bala'i. Ku tausaya mana mana al'umma. Mu tsoron tashin hankali muke. Mun ga Sudan, mun ga Libya, mun ga Yaman, mun ga Lebanon inda aka yi toro, mun san yadda aka yi. Abokanmu a Sudan sun faɗa mana tashin hankalin da suke ciki. Shikenan muna kallo ku tura mu bango, so kuke sai an yi wannan boran. Kun sace kuɗin mu, kun talauta mu, kun mana duk abin da kuka mana, kuma so kuke yanzu ƙasar mu ta zama fauda, ya zamanto kuma babu zaman lafiya. Dan abin da kuke yi, abin da yake kaiwa ga mutane kenan, ko ku sani ko ba ku sani ba. In kai kana da gwamnati, ka lalata duk wata adawa. In mutane suka rasa abin da za su yi su samu su dan samu sauƙi, kai ne din dole ba yanda za su yi. Wallahi abu na gaba ka kai su bango, bore za su yi. In kuma aka yi boran nan, wa zai tsira a cikin mu? Shi yasa muke wannan magana. Muna tsoron tashin hankalin da zai hana mu zama a gidajenmu. Masallatan nan da kuke gani a Khartoum, manyan masallatai wanda suka fi wannan, Ba a juma'a, ba a karatu, ba a kamsu salawar. Karnuka da maguna ake nuno katon masallaci suna yawo, ba kowa, an fashe. Abokanmu za mu buga musu waya, muna neman su, su bugo mana, su ya ce shi yana Ethiopia. Ina matar ka? Ya ce bai sani ba inda ta yi. Da suka fito daga gida, su da 'ya'yan suka yi nan, wasu suka yi nan, wasu suka yi nan, shi ma neman su yake. Wannan tashin hankalin kuke so ku kai mu da shi? Ba za ku ji tausayin mu ba? Lokaci bai yi ba shugabanni da ba ku ji tausayin mu ba kuma na adalci? Menene dole sai kai? Me dole sai ka yi? In a gwamnati kake, me dole sai ka zarce? In ɗan adawa ne, me yasa dole sai kai za a ba takara? In ba a bari ba, ka tafi wata jam'iyyar. Wani wasu irin tumakai, karnuka Allah ya haɗa mu da su. Muna cikin masifa, muna cikin tashin hankali. Ƙasanmu muke so mu ceta. Duk irin waɗannan ababe, abinda shugabanninmu suke so su kai mu kenan. Shi yasa yanzu talaka bai da hope akan shugabannin da suke yi, bai da hope a cikin 'yan adawa. To ya zami wanda suke shugabancin mu? Gashi nan muna ganin ƙare-ƙare sun danna mu a bala'i. Wanda za su haɗu kai su iya ceto mu, ga su nan 'yan san kansu na 'yan mulki, daga gani in sun hau su ma irin waɗannan ne. Ya zama wajibi kenan mutanen kirki su shigo. Ba wai magana 2027 muke magana ba, next generation muke magana. Kakka damu baka ci ba, amma mu assasa jam'iyyoyi na gaskiya, 'yan takarkaru na gaskiya wanda za su jure ko za a shekara 50 ba su ci ba, jikokinmu su zo su ɗora. Amma bin azzaluman nan ba abin da za ka ce wa Allah. Allah haka ya ce mana: wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku karkata wajen azzalumai sai wuta ta shafe ku. Allah haka ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah ku ya ku wanda kuka imani, ku kasance tare da mai gaskiya. Dole babban abin da a ƙarshe, babban abin da shugabannin Najeriya suka samu sa'a da suka samu talaka tumakai, wannan shine babban daraja. Wallahi kullum ina musu congratulation. Na ga shugaba haka nake musu, wallahi ina ma murna saboda ka samu jago talakawa tumakai wanda ba abin da suka sani a rayuwarsu, ba su san 'yancin kansu ba. Ai bari in faɗa muku wata ƙa'ida ɗaya, kullum ina faɗa: duk lokacin da ba talaka ne ba suke ɗorawa ba ko su sauke, to ba za ku taɓa ganin daidai a siyasa ba. Amma wallahi ko ɗan banza ya san iya gama shekara 4 kuna da ƙarfi a Katsina sai ku sauke shi, a majalisa ku sauke shi, a sanata ku sauke shi, wallahi sai ya dawo ya muku abin da ba za ku sauke shi ba. Amma in dai ɗorawa ake nomination, in an zo zaɓe a yi biji-biji a ci, to kowa zai hau ya maka abin da kuka ga dama. Me yasa a New York Mamdani shugaban ƙasa bai san shi? Gabaki ɗaya masu arzikin America ba sa son shi. Yahuda gabaki ɗaya ba sa son su. Manyan mutanen New York duk ba sa son shi. Babban birni na farko a duniya ba kamar New York. Amma da talakawan New York suka ce sai shi a matsayinsa na musulmi, yau shine shugaban ƙasa. Ai ba magana ce ta faɗa ba ko tashin hankali ta menene. Ba ma son ka, ga wanda muke so. Dukkanmu mun yi mobilization, zaɓen gabaki ɗaya haka zai yi. Ba wani talaka da zai zo ya ma zaɓen. Agent an cuce shi, kana fama wai agent ɗin APC, agent ɗin PDP, agent banza. Kana ta agent a banza tun 99 kake agent ɗin siyasu nan, har yanzu baka iya kyautar 20,000. Sakarai talaka, baka iya cin shinkafa basmati, amma kana nan kullum a akwati wai kana wai kai agent ne. Kawai sai ranar zaɓe a baka wata layar banza, ka zo kai ta koma kana dawowa, wai da ka gama waya ma ka daina ganin ɗan majalisar ko gwamnan.
Shikenan an ga sai wata shekara 4 kuma a nemo ka ranar daren zaɓe, a baka 5,000, a rataya ma laya, ka zo kai ta hauka a gidan a unguwarku. Wannan fa su ne talakawan, su ne fa talakawan wannan. Duk wanda ka gani a gindin zaɓe talaka ne. ‘Yan aikin INEC gabaki ɗinsu talakawa ne. Security da ake aikowa da police da sojoji da DSS akan duk talakawa ne. An cuce mu gabaki ɗaya, da agent ɗin APC da na PDP da na APGA da kowace tsiya ce ma, da ma'aikatan zaɓen da masu tsaron zaɓen da masu dangwala zaɓen, dukkan fa talakawa ne aka cuce mu. To don me za mu zo mu rinka faɗa a gindin akwati?
Suna da wuri.
Don me za mu rinka faɗa a gindin akwati? Shi yasa a wannan huɗu ba a Triumph na faɗa, kuma agent da yawa sun zo sun same ni da masu mobilization wanda ake ba kuɗi. Na ce daga yau ina muku nasiha har ga Allah, duk wanda aka ba atamfofi, aka ba shi taliya, aka ba shi kuɗi, aka ba shi abubuwa, ya zo ya raba ranar zaɓe, ka ajiye su a gida, ka zo ka dangwala zaɓen ka, ka koma kai zauniyarka. Kakka zata ka ci amana, ba wata amana da ka ci. A lahira ma ciko kake jira. Wallahi a lahira sai an ma ciko. Kar wani ya je ya amshi kuɗin wani ya zo ya wani yaƙi. Ku ƙyale zaɓe ya tafi smoothly yanda yake tafiya. Kowa ya fito ya zaɓi abin da yake zaɓe. In duk mobilizers na wanda ake ba kuɗi a karkara da garuruka suka riƙe kuɗin suka ki fitowa da shi, aka je aka yi zaɓen tsakani da Allah, duk wanda zai ci ma ya ci. Mu ba ma bakin ciki ka koma ko ka maimaita ko ka maimaita, ba ruwanmu da kai. Amma dai a ƙyale mutane su zaɓe. Talakawa, ku daina taimaka a azzalumai. Kakkai faɗa da ɗan uwanka a rumfar akwati, kakkai sai ƙuri'ar wani, rishuwa ce. Duk malaman musulunci yanzu sun yi ittifaki cewa sayan ƙuri'a, canza mutum ra'ayi ka bashi kuɗi, rishuwa ne. Manzo Allah ya ce la'anar rashi wal murtashi. Arrashi suka ce shine wanda za a zaɓa, al murtashi shine wanda aka ba kuɗi yayi zaɓe. Allah duk ya tsine musu. Dan me zaka shiga tsinuwa Allah? Kuma ka tsani dangwala zaɓe amana ne, shahada ce da amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man walla rajulun ala isaba wa huwa yajidu fi tilka al-isaba man huwa arda lillahi minhu faqad khana Allah wa rasulahu wa jama'atal mu'minin. Duk wanda ya zo zaɓe sai ya zaɓi wani mutum, yana ganin wannan mutum akwai wanda ya fi shi cancanta, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci mu'minai. Don haka wajibi ne mu dage akan dugut na a'iliya, family, ai yan gidanmu duk yan kaza ne, ya zan bayar da su? Dole ka dage na ƙabila, ai ɗan Bahaushe ne, ga wannan Inyamuri ne, wannan Bayarabe ne, wannan kaza ne, kawai waye cancanta. Alhizbiya, ai ƙungiyar mu ta Izala ko Tijjaniya ko Kadiriya ga abin da ta ce, ba ruwanka. A wajen Allah ba za a tambaye ka ba ƙungiya ta ce ko waye ce. Duk waɗannan abubuwa mutum kawai yayi zaɓensa domin neman yardar Allah. Domin lokacin da ka dangwala, abin da kake cewa, ya Allah, a duk 'yan takarar nan na shaida wannan shine mafi cancanta. Wa aqimu shahadata lillah, Allah kuma ya ce ku tsayar da shaida domin Allah. Ba ruwan Allah da waye saka. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce duk wanda ya zaɓe dan an bashi kuɗi, ko ya zaɓi wani dan ɗan ƙabilarsu ne, ko ya zaɓi wani dan ɗan ƙungiyarsu ne, ko ya zaɓi wani dan ya ba wani haushi, ko ya zaɓi wani dan a naɗa shi muƙami, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci mu'mini. Sai ka je gaban Allah ka ha'inci mu'mini, ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzon Allah, saboda wata siyasar banza, garin neman duniyar wani ka faɗa lahirarka. Ba asararre a duniya garin neman duniyar wani ya lalata lahirarsa. Da haka wajibi ne mu tsaya mu ga wata gudunmuwa za mu bayar wajen samar da shugabanci na gari. Kowa ala hasabihi, kowa da ƙarfinsa. Ni malamin shari'a ne, addini na karanta, na yi wa'azi. Zan zo zaɓe tun da 1999 zuwa yanzu ban taɓa zaɓe ba sak. Ko a 2015 na rantse da Allah ban zaɓi APC sak ba. Kuma haka muka yi ta faɗa da mutane a Daura, aka yi ta zagi na, har wasiƙa an yo min.
Na tsinuwa da menene, ni na ce ni ban yarda da sak ba. Ba yanda za a yi jam'iyya ta ɗebo mana kare da doki da tinkiya da rago, wai ku zo ku ce mana mu yi dukansu. A wani fiƙihu? Bana adawa da kowace jam'iyya. Kawai ni abin da ko ba ni da issue da jam'iyya, issue na suwaye 'yan takararku. A APC yake, mutumin kirki ne, ba ruwana da APC sa, zan zaɓe shi saboda shi in particular na san mutumin kirki ne, kuma zan iya tsayawa a gaban Allah in ce Allah na zaɓe shi dan a ijtihadi na mutumin kirki ne. A PDP yake, a NNPP yake, a ADC yake, a menene yake, in dai na ga mutumin kirki ne zan zaɓe shi. Da haka ƙuri'una da nake fita guda biyar a duk zaɓen da ake, ban taɓa zaɓen jam'iyya ɗaya ba sau biyar. In na zo zaɓen shugaban ƙasa, rep, sanata, wannan zaɓen da ya wuce 2023, dukkan wannan zaɓen guda uku daban-daban na yi shi. Ban yadda ba. Na zo na gwamna, gwamnan da na zaɓa daban, ɗan majalisar jihar da na zaɓa daban, saboda shi zan kare a gaban Allah, ba ruwana. Ba ruwana da cewa ai ko ka zaɓe shi ba zai ci ba, ina ruwana da cinsa, amma zan ce wajen Allah in ce na zaɓi mutumin kirki. Wani sakarwa ya zo yana ce ma ai in ka ma zaɓe shi ba zai ci ba, to shikenan bari in zaɓi wannan. Ka taimaka a azzalumai, kai ina ruwanka ya ci ko kai ya ci? Kai abin da ake so, na zaɓi abin da Allah yake so, shikenan. Duk wata wanda za a kai ya je ya ci ba dai da ni ba. Ba ruwana da in na zaɓe shi ba zai ci ba. Ni dai kawai abin da nake da mas'uliya a kai, abin da na damu da shi, in Allah ya tambaye ni, na san ba kuɗi aka bani ba na yi zaɓe. Kuma wanda nake gani har ga Allah shi ya cancanta, shi na zaɓa a ijtihadi na. In ma bai cancanta ba, ni a gani na ne ya cancanta, Allah ya san dan Allah na yi. Almujtahid kuwa musib. Duk wanda ya ijtihadi in yayi kuskure yana da lada ɗaya, in ya dace yana da lada biyu. Na san ban yi asara ba. Haka ba ruwanka da ko ya ci ko kai ya ci, kai dai kawai zaɓi mutumin kirki. In kai haka, kan wani ya zo ruɗe ka, ai jam'iyya sak. Ba wata sak. Daman in ka ji ana sak, ai sakiya ce. Shi yasa Bahaushe ya ce an mana sakiyar da ba ruwa. To sakiyar da ba ruwa aka mana. Kuma ku yi haƙuri, ba wani zagi ko la'anta ko wani abu da zai ma abun nan. Waɗanda suka aiko mun wasiƙa suka zazzage ni, suka la'ance ni, na ce ba za a yi APC sak ba, ni ban yarda ba. Su ne suke zuwa bayan an gara su, an ci ubansu, an lallasa su, an zane su rayuwa, sai a zo kuma a ce akara wa kallah, ashe ka gani? In ce a to sai yanzu Allah ya sa gaba dai ka farga. Al'ana wa qad asayta qablu, sai yanzu. Ta haka kaka damu, duk abin da za a yi ma ama kai dai har ga Allah abin da ka faɗa gaskiya kake nufi. Kuma fa satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Haka annabawan Allah ma suke cewa in sun faɗa an ce ƙarya kuke, ba ku yarda ba, ba mu yarda ba, sai su ce fa satazkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da nake faɗa muku, wa ufawwidu amri ila Allah, ne na fawwalar da al'amari na ga Allah. To mu ma dai mun zo mun sanar, in ma ka je kai shirmanka kai za ka gani talaucin ne gashi nan dukkanmu muke fama. Tsumagiyar kan hanya ce, faɗi yaro faɗi babba. Ruwan kan hanya ne, in ma baka taka ba, in ma baka sha ba, to ka taka. Kuma kakka damu wajen tabbatar da abin kirki, kakka ji tsoro, ba wanda zai nisantar ma da arzikinka, ba wanda zai ƙara ma kwana ɗaya. Kakka ji tsoron wani, ba abin da za su iya yi, matsorata ne, ba abin da za su iya yi. Talakawan ne suka ga ba su waye ba, amma in talakawa suka waye za ka ga an yi abin kirki. Allah madaukakin sarki ka taimake mu, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah, duk wanda ka san yana da kishin mu, yana son ci gaban mu, yana son ya kawo mana sauƙi a rayuwa, shine mafi alkhairi a gare mu, ya Allah ka zaɓa mana shi. Ɗan kowace jam'iyya ne, ɗan kowane gari ne, ɗan kowane yare ne, ɗan kowane addini. Ya Allah, duk wanda ka san ɓarawo ne, azzalimi ne, Da shi ake haɗa baki a cuce mu. Ya Allah, ko a Ka'aba aka haife shi, ya Allah, kakka ba shi nasara. Ya Allah, kakka taimake shi, ya Allah. Allah, kakka sa yi nasara, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An saurari cikakkiyar lacca daga babban malami a Dr. Abdulmutallib Gidado Daura Kano, da ya gabatar da wannan muhadara mai taken al'ummar Najeriya, halin da suke ciki kuma ina mafita. Wato ba mamaki yadda aka ga wannan lacca da shi dakta ya gabatar, domin dakta na daga cikin wato jinanan Malam Ja'far da aka kyankyashe a Najeriya. Wato cikin ɗaliban Malam Ja'far na gaske na gida wanda ke jikin Malam Ja'far, to dakta yana daga cikinsu. Gadon Ƙaya yana daga cikinsu. Ibrahim Darin Sa'ada Daktor yana daga cikinsu. To suna daga cikin manya-manyan ɗaliban Malam Jafar. Shi za ga wazojinsu a kan sha'anin ƙasar Najeriya, kishin nasu ma daban ne. Daga ji kai ka ce Malam Jafar ne yake lakca akan halin da Najeriya ke ciki. To muna addu'a Allah ta'ala shi kare mana malam, Allah ya ƙara mai lafiya, ya mai tsawon rayuwa, yawaita mana irin su, kuma abin da suke karantar da mu talakawan Najeriya, Allah ya sanya mu ji mu faɗaka. Kamar da malam ya faɗa, wallahi ana amfani da jahilcin mu ne, da rashin wayewan mu, da rashin yancin mu, da tsoron mu ake bautar da mu. Najeriya talakawa ne suke zaɓen. Duka mu ne, abin da ya ambata, mu ne ke zaɓen, amma ƙiri-ƙiri daga nesa an tsoratar da mu, ana bautar da mu. Wallahi talakawan Najeriya da za su hankalta, su waye, su faɗaku, wallahi za su iya kawo canji a Najeriya. To amma jahilci, rishin wayewa da rashin kishin ƙasa ya sa kullum yamu yamu muke cutar da kanmu, muke ƙara mai da azzalumai suna ƙara zaluntar mu, mu ƙara mai da su don abin duniya ɗan kaɗan. Mu auna mu gani, duk wani babba a ƙasar nan, duk wata doka galibi ba ta aiki kansa. Bari in ba mu misali kawai bisa hanya. A bisa hanya, duk motar da ƙatuwa ce, musamman Prado, ba a ma tsaida ta. Dan VIO ne, wucewa zati. Road safety ne, wucewa zati. Castelia ne ko Karota ko Ɓarota ko Zarota, duk wucewa zai yi. Wa za su tsaida? Ya ibadi, ya ibadi. Kuma su ma su waye su? Ya ibadi, ya ibadi. Wata ran zan je Bauchi, can wajen Wudil, mun wuce muna tafiya, sai aka sa wani shinge, hannu ɗaya ke bi, sai ya ƙare a sako ɗaya. Saboda ɗamsul basira, dukkaninmu talakawa ne cikin hannun. Wancan hannun mai tahowa ton ɗin shi ya ƙare, an tsaida su. Amma wani soja saboda kwaɗayi ya ga wata mota don ƙareriya, duk sai tsaida mu. Ya nuna wa mai mota shi ya hito ya sako hannu ya zo ya wuce, sannan mu mu kawo wucewa. Inda Allah ya tashi kama shi, mutumin da ya zo ya wuce ko sisi bai bashi ba. Na ce Allah mun gode. Tun a duniya ya kaskanta, ya yi dan kwaɗai, ga doka ya batta da mu talakawa ne. Ya ga mai mota babba ya daga mai kafa. Yawa dokoki da yawa, jami'an tsaro da yawa, wa aka addaba? Talakawa. Kotuna da yawa, wa aka addaba? Talakawa. Da kaji an ce doka da kaza da kaza da kamu da kaza, talakawa ne. Kuma ya mu ya mu talakawan muke azabtar da junanmu. Na rasa irin wannan ɗamsul basira da ke damun talakawan Najeriya. Yanzu hatta wurin zaɓe, duk wanda ke gwamna, minista, ɗan majalisar jiha ko tarayya ko sanata ko shugaban ƙasa, ɗan shi ba zai zo cikin rana ba, yana bin layin jefa ƙuri'a, yana yin agent, yana mobilization, yana wane ne, ana wahala tun saye har ƙarfe 3, ba zai wannan aikin ba. Yana gida, AC da waya da TV, yana cin dambun kaza, yana shan Fanta.
Mu ne talakawan da 'yan sandan da sojojin da malaman INEC da mu agent da masu ƙuri'a, mu ne cikin rana. Kuma ya mu ne wani zai maka wani gare saboda ya ce ka aiwa ne nan, wani zai sari wani, wani zai riji akwati, mai ta kashe-kashe. Kuma mu ne a kasa, a tsare, a raka. Suwaye? Talakawa ne. Shi ina masu kuɗin, ina manyan da ke an san miliyoyi suna ɗaki. Mai liƙa fasta talaka ne, ɗan banga siyasa talaka ne, makiɗa mawaƙa talaka ne, ɗan ihu a titi talaka ne. Kuma da an ci shi kenan. Kuma a yi ma wannan shekare, a ƙara yi ma, kuma ka koma saboda kai dolo ne. Shi sa akuya ta yi ka wayo, kwanda akuya da tinkiya. Kai baka san a ce yau amma ba ka waye ka nemi yancin ka ba, amma yau gobe a dawo ka koma, jibi a dawo ka koma. Ku duba 'yan takarar nan, idan suna neman takara sun san gidan kowa, amma idan sun ci ba san gidan kowa ba. In suna neman takara sun san lambar kowa, su kira ka, ka kira su, su nemi shawararka da mutanenka, amma da sun ci ba su ɗaukar kira. Kana kiran suna kallo, Allah ba su ɗaga. Suna gani su bi talakawa su nemi alfarma a zaɓe su, amma da sun ci talakansu ya bi su neman alfarma, a yi mana, a yi mana. Kuma kullum ijiya yau, ijiya yau. Wallahi talakan Najeriya, wallahi zaɓen da aka yi 2023, ba don wa'azin su malam ba, wallahi ni na ne cire hannuwa na sa rayuwata cikin haɗari da hallaka. Allah kawai ya san a Najeriya da Katsina irin abin da na tankara, fitina iri-iri, amma mutane sun yi nan. Wata ran na dawo a cikin nan garin, na iske mutane na yankin nan Karaduwa, irin su Faskari, Ɗandume, Sabuwa, irin su Kankara, irin su Funtuwa, irin su Ɗan Musa, inda ake insecurity, ana cikin wannan halin. Amma wallahi na dawo na tadda su da motoci fasad-fasad da gob, sun sa tutoci da fasta, sai ihu suke yi. Na ce la ilaha illallah, wa'annan ba su ba ne ke cikin matsala ake ta ƙoƙari a hiddo, kuma suke ihu. Aka ce naira dubu dubu ake ba su, ₦1000. Wasu garuruwa an gaya mana taliyan ma dafawa ake, ba ɗanya za a baka ɗaya ba, dafawa za a yi kowa kwashi ɗaya, kaci ta shekara 4 shi ce. Wallahi baccin kishin al'umma da kishin ƙasa, wallahi da yawa wasu za su ce sun gama magana. Na dawo Kaduna, aka ajiye da mota, na hau ɗan babur tun daga liyafa har gida ina mai wa'azi, ya ce bai ƙara zaɓe saboda cutarwa da ake yayi yayi. Ina ta fama da shi ya daina shi. In mutum bai kai zuciya nesa ba, wallahi bai ma ƙara zaɓa saboda ban haushi. Amma bai kamata mu zuciya ba, bai kamata mu fushi ba, mu zo mu ta yin abin da Allah ya ba mu iko, mu bakkin yi a hannun Allah. Allah ta'ala ya taimake mu. Lokaci ya riga ya kora, za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Kuma da malam da sauran malaman mu na Najeriya, daga yanzu har zuwa zaɓe insha Allah ta'ala, bakin malamai na hanya, gaskiya sai mun bayyana ta in Allah ya yarda. Muna godiya ga wannan kwamitin masallaci da yake ba mu gudunmuwa da haɗin kai duk sanda za a yi irin wa'annan wa'azoji, da sauran bayan Allah a cikin wannan jiha mai albarka suke ba da goyon ba da tallafi duk idan za a yi bakin malamai, su kama su taimaka da taro da sisi. Allah ta'ala ya biya su da aljanna. Allah ta'ala ya ma kowa sa kai alkhairi. Yan midiyan mulki ƙoƙari ba dare ba rana, kuma Ubangiji Allah ta'ala shi biya ku.
Amin.
Wa alaikum salam.
A kira sallah ko?
To, ina ladani malam, akwai lokacin bayanin haka?
To eh, a kira sallah sai a yi
To shikenan, malami da ka sallah ana iya dace wannan sai ya zama tambayar kawai malam zai ansa.